Sangartacciya kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi kansa Abba mamaki ne lulluɓe shi, amma sai tsinci kansa da kasa cewa komai, bakin sa yayi nauyi. Tana gama zuba musu ta bar falon, direct ɗakin ta ta wuce, ta turo ƙofa ta kifa kanta akan gado, ta yi kuka sosai sannan ta share hawayenta. Kamar daga sama take jiyo vibrating ɗin wayarta. Sai saurin ɗaga wayar ta gani, sai ta ga baƙuwar namba ce, saboda duk tunanin ta Yarima ne. Kasa ɗaukan wayar ta har ta katse, wani wayar ya sake shigowa. Da ƙyar hannunta na rawa ta danna receive ta kara a kunnenta. Barkanki da wannan lokaci na yammacin la'asar. Yana faɗa haka ta gane muryarsa, turo baki ta ce, Nabil kenan, shine duk zaka tsorata ni, na ga baƙuwar namba. Ta faɗa cikin sassanyen murya mai cike da shagwaɓa. Wani abu ne ya ji ya tsarga masa har cikin zuciyarsa tun daga saman kansa. Take ta saukar masa da kasala, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, shagwaɓaɓɓiya kawai, yanzu dan kin ga baƙon namba me na tsorata, matsoraciya kawai, ya faɗa a sigar tsokana. Aiko ta fara mishi shagwaɓa, ita ba matsoraciya bace ba ne yake shaida mata idan an yi magariba zai zo domin ganin jikin nata. Ba yadda bata yi da shi ba akan kada ya zo, ita ta warke, ya ce sai ya zo. Duk ya kashe wayar, gabanta ko ya hau faɗuwa. Wannan kenan. Hajiya, anya yarinyar nan ba ta da aljanu kuwa? Duba fa yadda muka shirya makircin nan amma komai ya ruguje. Na rasa yadda aka yi ta iya sarrafa abinci cikin kwanaki 2. Ki duba irin lafiyayyen shinkafar da ta dafa. Gaskiya lamarin Nisha yana buƙatar bincike. Murmushi mami ta ce wa Umma, Hajiya kenan. Ai ta Nisha ta zo ƙarshe tunda ubanta ya fara tsananta. So nake kawai da zarar aikin ya ƙara ƙarfi jikinta, mu sa shi ya kori duk samarin da ke zuwa wajenta. Ko mu ƙulla sharrin da zai kori kafar yarinyar ma da ta addabe mu, wai ita sangartacciya. Yar Alhaji, komi ita, komi ita. To mu farraka tsakanin su kawai. Karkaɗa kunnensa ya ƙara ya ji anya kunnensa gaskiya yake faɗa masa. Ya Haidar ne ya shigo gidan ɗaukar ruwa a firij. Ya jiyo su Hajiya na wannan hira, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Tabbas biri ya yi kama da mutum, dole ya ga yanayin Abba kwata-kwata ya canja. Wannan dawowar ashe da akwai magana kenan. Turƙa shi da ƙyar yake ɗaga ƙafarsa ya bar falon cike da al'ajabi. Ga tausayin marainiya Allah da ya kama shi. Ya fito ya hanyar side ɗinsa, kamar an ce wai ga ya ganta zaune inda ta saba zama, ta yi shiru ta yi zurfi cikin tunani. Har ya isa wajen bata sani ba, gefen ta ya tsuguna ya ƙura kyakkyawar fuskar ta ido. Yana kallo kamar an ce ta waiga, aiko ta zabura za ta gudu, ya shafko ta ta faɗa jikinsa. Kici kicin ƙwacewa yake yana ƙara matse ta. Kawai sai ta fashe masa da kuka. Buɗe bakinsa ya kira ta, ya kira sunanta da ƙyar saboda yanayin da ya tsinci kansa a ciki. Nisha! Kuka ta rushe masa da shi ta ce, Yaya Haidar, ka sake ni ka ƙyale ni, ka fita daga rayuwata don Allah. Ta sa mishi kuka ba arziki ya sake ta ta cikin gida da gudu, ya bi bayanta da kallo. Ɗakinta ta shige tana mai da numfashi, ta rantsa idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya. Wannan kenan. Abba ne zaune a ɗakinsa, yaransa ya rasa mai yi wa rayuwarsa daɗi. Ɓangaren zuciyarsa na son sanin abin da ya yi wa Nisha. Ɗazun ya rasa me ke damunsa, har ga Allah yana ƙaunar ‘yarsa, gudan jininsa, amma ya rasa me yake haifar masa da tsanarta. Hankalinsa ba a kwance yake ba. To tun da ya je asibiti yau yake ganin patient mutane sun yawa, hankalinsa rabi yana ga Nisha, duk da ya je jiya an hana shi ganinta, amma dole ne yau idan ya tashi aiki da magariba ya je ya ganta ko zai samu sassauci daga zuciyarsa da ke a zalzalarsa da ƙaunarta. Tunaninta ya yi masa yawa, haka ita tunanin nata minti minti yana sakin murmushi. To ita kanta ta rasa me ke mata daɗi. Tunanin Yarima ya hana ta sukuni, shi kawai take son gani ya sa ta farin ciki yadda ya saba. Tsaki ta yadda ta tuna Nabil ne zai zo, ina ma Yariman ta ne? Ko kwalliya ba za ta yi ba tunda ba Yarima ba ne zai zo. Tana nan zaune aka kira magariba, ta miƙe ta alwala ta yi sallar ta. Ta daga dadduma za ta ninke kenan kiran Nabil ya shigo. Ta ɗauka ya shaida mata ya zo, jikinta sai rawa yake, ta miƙe ta fito sanye da hijab, ta ƙofar baya ta bi da sauri ta fito. Yana tsaye jikin motarsa, ya sha farar shadda an yi mata aiki da baƙin zare. Ya sha baƙar hula ya masa masifar kyawu. Ta ƙaraso da ɗan fara a saman fuskarta, suka fara gaisawa. Hasko su aka yi da wutar mota, ta yi sauri ta waiga, motar Yarima ce ke shigowa layin. Dam gabanta ya faɗi. Daga ɗaya gefen kuma su Abba ke tahowa daga masallaci shi da Haidar. Nisha ji ta kamar ta saki fitsari. Ta shiga uku kawai take maimaita a zuciyarta har Yarima ya fakin. Jikinta sai faman kyarma yake ji, take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki don tsananin firgici. Sarai Nabil ya ga yanayin da take ciki, murmushi yake yi yana kallon duk yadda ta kiɗime. Haka Abba ya ƙaraso daidai inda Yarima ya fakin. Har zai gitta Yarima ya saurin tsuguna ya ce, Abba, barka da dare. Waigowa Abba ya kalli inda yake, ya ɗan yi murmushi ba dan ya gane sa ba, kasancewar akwai duhu a garin. Ya amsa suka wuce. Zuciyar Haidar kuwa kamar za ta fashe saboda takaici. Haka kawai ya fi tsanan Yarima akan kowa. Yana tunanin zuci har suka ƙaraso gate.
Ƙofar gate ɗin gida inda Nisha ke tsaye tamkar za ta saki fitsari. Kallanta Abba ya kauda kai, take ya ji haushinta ya taso masa. Wani mugun kallo ya sakar musu daga ita har Nabil ɗin. Sai da suka sha jinin jikinsu, shi ma Haidar kallon sai suka wuce da Abba. Take ta saki wata nauyar ajiyar zuciya. Yarima da yake kallon ta daga cikin duhu da yake tsaye ya ƙaraso inda suke wa Nabil sallama suka gaisa. Ya ƙura Nisha idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir kamar garwashin wuta. Take wani abu ya zo ƙirjinsa ya tokare masa, ji yake yi da ƙyar yake jan numfashinsa. Juyawa ya da sauri ya nufi motarsa, ta bi shi a guje. Ya Yarima, don Allah dakata min Aisha. Ya daka mata wata uwar tsawa da ita kanta sai da ta razana. Ba taɓa sanin yana da wannan muryar ba a yadda yake magana a sanyi sanyi. Kada ki kuskura ki ƙaraso inda nake, dama ashe kina da samari ke nunar min baki da kowa sai ni. Dama abin da ke yi kenan, yau na gani da idona. To ki sani duk abin da ya same ni ke ce. Ya gama faɗin haka ya dafe ƙirjinsa waje ɗaya yana tari. Ya shiga cikin motarsa ya ja da gudu ya bar ƙofar gidan. Ji tai kamar an dasa ta a wajen, motsin kirki ma Nisha kasa yi ta. Motar Yarima kawai take bi da kallo, bata san hawaye na ambaliya a idanuwanta ba. Ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi a wajen. Ganin haka Nabil ya taso ya ƙaraso inda take a tsaye yana leƙen idanuwanta. Abin da ya gani ne ya ƙara tada masa hankali. Idan ba gizo idonsa ke masa ba, Nisha kuka take akan wannan guy ɗin da ya tafi. To me yayi mata? Me tsakanin su? Tambayar da yake wa kansa kenan. Ya rasa amsar, da ƙyar ya ce, Nisha, menene kike hawaye? Don Allah ki daina zubar da hawayen nan naki masu tsada. Ba kowa ya kamata ki zubarwa da hawayenki ba, kin ji ko? Yana magana wani haushinsa da takaicinsa ne suka haɗu suka rufe ta. Da ƙyar ta so ta motsa bakinta ta ce, Nabil, hawayena suna zuba ne akan mutumin da ya kasance shine farin cikin rayuwata. Wani kishi ne ta so wa Nabil ya ce, ni ma idan har zaki bani dama zan sama miki farin cikin da ya fi nashi. Zan zame miki gata a gidan duniya. A razana ta kalle shi da mamaki a fuskar ta irin yadda yake magana babu wasa a fuskarsa, ta shiga uku. Abin da take faɗa kenan a ranta. Ta kasa tsayuwa ta ruga da gudu ta shige gida tana kuka. Kallo kawai bita da shi, kansa na faman sara masa. To a cikin gida kuma kaiwa da komowa kawai Abba ke yi a falonsa, zuciyarsa cunkushe da takaici, wato Nisha abin da take masa kenan tara samari. Niyyarsa dama da ya dawo ya musu maganar karatu ko kuma aure, sai ya ganta tsaye da ɗan uwansa tana zance da saurayi tab jam. Alhaji, wai lafiya na ga yanayinka ya canja tunda ka dawo masallaci? Cikin wata irin murya Abba ya ce, Nishi na gani da samari ta tara a ƙofar gida, dama abin da take yi kenan. Murmushi Umma ta ce, yau ka fara gani Alhaji, amma Nisha ta riƙe a wannan halin kullum idan baka ga motoci da yawa a ƙofar gidan nan ba, baka ga biyar shida ba. Yadda ka san hotel, wannan ya zo wancan ya zo, mu yi magana, mun yi magana ma mu har mun gaji. Alhaji, Nisha ba ta jin magana, sai dai Allah ya shirya kawai. Tunda Umma ta fara magana, Nisha ta zo za ta shigo kenan. Ta ji ana wannan magana, ba ƙaramin tashi hankali ta shiga ba. Ji take kamar ta koma da gudu. To idan ta ce za ta gudu ina za ta je? Haka ta yi shahada ta buɗe labulen ɗakin ta shiga da sallama. Da ka ganta ka san a tsorace take. Kamar a ce ar ta zuba a guje. Da ƙyar take motsa ƙafafuwanta tana tafiya za ta gifta su. Abba ya dakatar da ita ya ce, ke su waye waɗannan da na ganki da su? Ya jeho mata tambayar ya kafa mata idanuwansa. Shiru ta kasa cewa uffan, sai rawa da jikinta ke yi. Ba da ke nake ba? Ya daka mata wata uwar tsawa. Ai kawai sai ta fashe da kuka kamar za ta shiɗe. Ji take yi dama mutuwa ce a wannan yanayin saboda tsabar baƙin cikin da take ciki. Daga yau da na sake ganin motoci a ƙofar gidana, wallahi ba ƙaramin sa'a miki zan yi ba, dan ba za ki ɓata min suna a unguwa ba. Jama'a su zage ni su ce yadda na haifa ce ke wannan ɗanyen aiki. Yarinyar ki da ke ba zai yiwu ba kuma na dawo da niyyar tambayar ku game da komawa school, to ban ga alamun za ku koma ɗin ba, duk aure zan yi muku wallahi. Kuka sosai ni ke yi. Abba, don Allah ka yi haƙuri. Bace min daga kusa da ni sha sha sha. Simi simi ta shiga ɗakin ta, ta faɗa kan gadon ta fashe da kuka. Wannan kenan. Ikon Allah kawai ya maida Yarima gida, yana zuwa bai ƙarasa fakin ba ya fito da fara ƙirjinsa. Yana tafiya da ƙyar har ya shiga cikin gidan. Mummy na zaune a falo da 'yan biyunta suna kallo, ya shigo ya faɗa kan dogon kujera ya danne ƙirjinsa. Numfashinsa na fita sauri da sauri. Cikin tsananin tashin hankali suka yi kansa gaba ɗaya. Mummy ta ruɗe tana tambayar sa, Yarima lafiya? Me ya same ka? Kai da waye? Ba dai ciwon ka ba ne ya tashi? Duk tambayoyin da take masa bai ko kalli inda take ba, ballantana ya amsa mata. Afnan da ce ta ƙarfin hali cikin siririyar murya ta ce, yaya, ko dai kai da antin Nisha ne? Bata rufe baki ba wayarsa ta fara ringin cikin aljihunsa, yana ji ya san ita ce ke kiransa saboda special ringtone ɗin da ya sa mata. Har wayar ta katse bai ɗaga ba, sai wasu zafafan hawaye da ke zubowa idanuwansa. Momi ce ta tallabe sa, ta kalli Ilham ta ce ta je ɗakin sa a gefen gadonsa ta ɗauko maganinsa. Da sauri Ilham ta shiga ta ɗauko ta kawo haɗe da ruwan faro. Momi ta ɗago su ta bashi maganinsa, da ƙyar ya karɓa ya sha, hannunsa na riƙe da ƙirjinsa.
Gefen idanuwansa hawaye yake gudu, a haka idanuwansa suka lumshe, ya saki ajiyar zuciya, bacci ya ɗauke sa. Jugum jugum momi suka yi ita da ƙannensa suna kallon su cike da tausayawa. Wannan kenan. To kwance take akan gadonta misalin ƙarfe 11 dare, bacci yayi ƙaura a idanuwanta. Juyi kawai take, duk minti 5 sai ta kira wayarsa, haka za ta ƙara ringing ba ɗauka ba. Ji take kamar za ta yi ihu, kuka kawai take so take yi, soyayyar Yarima na ƙara sassan jikinta. To da misalin ƙarfe 12 saura minti 10 ya farka, dukkansu babu wanda ya bacci, suna gefen sun buga tagumi. Kallon su ya ɗauke da murmushi a fuskar sa, ya miƙa hannunsa ya shafo fuskar Afnan da sauri. Ta ɗago kai ta ce, "Yaya, ka tashi? Sannu yaya." Kai ya gyaɗa mata yana murmushi, dukkanin suka yi kansa suna masa sannu. Wayar sai ta ƙara kira, ya zura hannunsa a aljihu ya kalli fuskar wayar, sai kawai sai ya kifa wayar. Kallon suka bi shi da shi dukkaninsu ba tare da sun ce masa komi ba. To zazzaɓi mai zafi ne shi ta tashi da shi da safe, ko motsin kirki ta kasa, idanuwanta a rufe suke. Rashida Umma ta sa ta ce ta je ta kira ta, a yanayin da ta fito tana ihu. "Wayyo Anti Nisha!" Tana nuna ɗakin. Abba da ke zaune a falo gaban sa mummunan faɗuwa, da sauri ya faɗa ɗaki ya yaye bargon, yana iya jin hucin zafin jikinta. Da sauri ya rungume ta yi waje da ita yana kwalawa Haidar kira. "Haidar, Haidar!" Da gudu ya fito maganin Nisha. Da gudu ya fito yana ganin Nisha a wannan halin, shi ma hankalin sai mummunan tashi. Suka sa ta a mota suka bar harabar gidan da gudu. Haushi da takaici ganin yadda abu ya ruɗe ba ƙaramin ɓata wasu mami rai yayi ba. Asibitin su Yarima suka nufa da ita. Haidar na faman gudu a titi. Shigar motar su ya daidai da tsayawar motar Yarima cikin asibitin. Da sauri ya Haidar ya buɗe mota ya ɗauko ta, idanuwanta a rufe suke cikin asibitin da sauri. Abba yana biye da shi da ɗakin kwantar da marasa lafiya aka shigar da ita saboda yanayin da condition ɗinta ke ciki. Wata nurse ce ta directing ɗinsu da su yi haka kafin a binciko file ɗinta. Jiki a sanye Yarima ya shigo, kasantuwa tun daren jiya abin da ya faru. Ko da ya samu sauƙi ya dai shigo asibitin ne kawai. Kacibus ya da nurses, bakinta na rawa ta ce, "Sir, kana da patient a wancan ɗakin kuma jikin nata unconscious ne." Da sauri ya karɓi file ɗin. Ko ofis ɗin bai shiga bai nufi ward ɗin da nurse ɗin ta sanar da shi. Tana kwance idanuwanta a lumshe, Haidar na faman kaiwa da komowa. Abba yana gefe hankalinsa a tashe turo ƙofar da aka yi. Hankalinsa a tashe yake turo ƙofar da aka yi da sauri, dukkanin suka waiga. Dam gaban Yarima ya faɗi, tabbas ya shaida fuskar Haidar kafin ya waiga gefensa suka ido huɗu da Abba. Ai da sauri ya zube a ƙasa yana gaisar da Abba cike da kulawa. Abba ya karɓa kafin ya nuna Yarima Nisha da ke kwance idanuwan ta rufe, jikinta yayi zafi rau. Jikinsa rawa yake ya karasa gaban gadon da Nisha ke kwance, kallon ta kawai yake cike da tausayawa. Ta rame sosai, ta yi duhu. Nan da nan ya shiga gudanar da bata taimakon gaggawa. Da rufe ɗaura mata ya sa allurai a ciki don taimaka mata zazzaɓin ya sauka da sauri. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Sangartacciya kashi na.